Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gwarata, kashi na 39. Shiru Bello bayan wani lokaci ya ce, "Wannan kauce hanya ta yi yawa. Da wani ido zan tsaya a gaban Allah, uwa ta fa. Anya zan samu rahama ranar gobe kiyama?" Boka ya ce, "Wanda ya kisa me ya rage mishi daga rahama Allah a duniya da lahira? Bello, ga kisan kai, kai ga zinace zinace, ga caca. Kawai kai sai ka tuba idan ka kusa mutuwa, tunda kana son rahamar." Bello ya ce, "To a raba ta da Duku, ba sai na aure ta ba." Boka ya ce, "Ko ka aure ta ko a raba ta da Duku, sai ka auri uwarka. Idan haka bai yi ba, to kisan ta shine mafita kawai." Bello ya ce, "Shikenan, zan yi shawara." Har muka isa Daura, ni ban yi magana da Yazid ba, sai shi da ya kunna wata waƙa ta 'yan siyasa yake bi. Wannan ta shiga ta fita. Ni dai hankali na da zuciyata ya tafi yayin da nake jinjina auren Yazid. Sai kuma tunanin yadda zan yi ma in cire Dukku daga raina, tun farko ma kenan. Haka nan na ji gabana ya yanke ya faɗi, da na tuno lokacin da Dukku ya sambace ni a ƙofar gidanmu ranar da zai rabu da ni. Tashi tsikar jikina ta yi yayin da na tuno yadda na kasance a jikin shi, da magana shi da yake cewa za mu yi aure ba da daɗewa ba. Haukan shi na tuno yadda yake fusge-fusge yana zabura kamar an ba doki uwa idan an riƙe shi. Kai, gaskiya ina son Dukku. Amma idan har na aure shi, ranar da ni mishi laifi, waye zai riƙe shi idan zai dake ni? Murmushin Dukku na tuno a ranar da muka yi faɗa da shi a hanyar tafiya Bakori, lokacin da muka tafi da Mardiya, maganar da ya na tuno. Haba yarinya, Dukku ne fa. Kin manta ni ne na koya miki? Ni ne ne kuma ni ne na fara baki. Idan daɗi kika ji ko zafi, duk ni ne dai. Ruwa idan da rabanka a ciki, ko ka zuba shi a kwando bai maka yoyo. Ni ba abin farauta ki ba ne, zaki duk jarumta shi yana ganin kiman mafarauci. A wancan karan su ma kika yi, wannan karan ma haka za ta sake faruwa da ki. Ba su ma ba, har jinya sai kin yi. Idan kika dawo ɗaukar fansa, za ki gane duk ba sa'an wasan ki ba ne. Domin sai na baki azabar da sai kin yi fitsarin wahala. Bayan kin dawo daga duniyar su ma, tsoro na zai shige ki a duk lokacin da kika kasance da ni a shimfiɗa ɗaya. Wallahi jarumi ɗaya ake yi a ƙarni, ni ne jarumin wannan lokaci. Duk jarumin maza ne, kuma ke da kanki zaki faɗa. Murmushi ne a bayyane, wannan gaskiya ne mutumina, Allah ya baka lafiya. Fita ne daga cikin motar, ina fita da yayar Anti Soyeba na fara haɗuwa. Muka gaisa da ita, ta ce min yanzu nan aka tafi da Soyeba Zaria, wai sun je za su yi wasu aune aune. Cikin rashin jin daɗi na ce, yaushe za ta dawo ne? Ta ce insha Allah ba za su wuce kwana 2 ba. Na ce to don Allah akwai wata waya a hannunta wacce aka bata a asibiti. Shin ko zan samu wayan ne da Allah, ko kuma ta tafi da ita? Shiru ta yi irin na masu nazari, ta ce me zaki da wayar? Murmushi ne ba tare na bata amsa ba, na buɗe jakata na ɗauko kuɗi na bata tare da cewa ba ni ke kuma ki riƙe wannan. Cike da farin ciki ta amshi kuɗi tare da cewa ina zuwa. Mota na koma, ita kuma ta shiga gidan anti. Bata wani daɗe bata dawo da wayar ta bani. Godiya ne mata sosai tare da cewa zan sake dawowa. Godiya ta min sosai har muka tafi tana ta godiya tare da ɗaga mana hannu har sai da muka ɓace. Har yanzu ban yi magana da Yazid ba, amma na fahimci wasu ɗabi'u na shi. Ina wani tunani ne wayar da Daɗi ya bani ta fara kuka. Da sauri na fito wayar daga jakata na ɗauka tare da cewa, "Daɗi, barka da wannan lokacin." Na nuna wa Yazid ya yi fakin. Yana yin fakin na fice daga motar. Barka dai, kin wani manta da ni ko? Haka kin kyauta kenan? Haba, ta ya zan manta da kai bayan kullum kana raina kamar kuɗin haya? Ka yi haƙuri, ban manta da kai ba, kullum tunaninka nake. Yanzu haka ma tunaninka nake, kawai sai ka kira ni. Dariya yi tare da cewa, to yanzu kina ina? Kallon titi ne tare da cewa ina gida. Ina ne gidan naku wai? Za ka zo ne? Sai dai ki zo. Kana ina kai? Ina nan Ambasada, kin san wurin ne? Na ce eh, hanyar shinkafa ko? Ya ce eh, ki zo to. Ga nan zuwa, amma zan zo sanye da niqab da hijabi. Wurin ina kake ne? Kin san Fesra Hotel? Eh, na san wurin. To ina wajen, dan Allah karki bata min lokaci. Baka da damuwa, ina faɗin haka na katse kiran. Kwanan wata na kalla a wayata, na yi murmushi da cewa hawan ruwan ciki na fa sai mutum ya shirya. Baka da zarar da zan miƙa maka linzamin rayuwata. Wahalar banza zan sha bayan ka haɗa min da 'yan dabarun kayan maza. Tsaki ne tare da cewa anya ma muradin kake nema ko kuwa dai? Kiran da na amsa a baya da baƙuwar namba da aka ce za a kashe ni na fara kira. A kaina nake cewa zan gane yanayin iska inda ake magana da ni. Da ranar da su Alamin suka bi ni da gudu har muka haɗu da Bello, na ga motar Daɗi a ƙofar gate ɗin makarantar mu. Kila Daɗi ya gani Bello yana bina, daga baya za su haɗu sai ya ce me ya haɗa ka da yarinyar da na ga kake binta? Kawai zai ce ai ɗiyar Binna ce. Ko kuma sun yi magana ta shi yasa na amsa wayoyi daga mutane daban-daban, kowa yana so ya san inda nake. To idan wani abu bai faru ba, ta yaya aka Bello ya kasance a wurin bayan Daɗi kaɗai ya san zan zo makaranta, tunda shine kaɗai na faɗa wa ina Katsina? Kuma wurin bai hanya ɗaya da majalisarsa ba kwata-kwata. Gidan Bello ba a hanyar yake ba. Murmushi ne tare da cewa haba tsofaffi, na gano makircin ku. Amma idan nema na ma kuke yanzu zan gane ta hanya mafi sauƙi. A daidai lokacin da aka ɗauki wayar. Ba mai maganar nake saurare ba, yanayin iskar wurin nake so na fahimta. Kowa inda Daɗi ya waya da ni yake magana. Shi kuma cewa yake yi, zaki mutu, mutuwa irin ta karnuka, wallahi sai na kashe ki. Dariya ne tare da cewa ba za ka iya ba. Ya ce za ki mutu fa, na ce ƙarya ne, sai na kashe ki wallahi. Har da wallahi za ka iya kashe ni? Na tambaye shi, ya ce eh. Na ce to idan ka isa kai jarumi ne a harkar kisa, ka kashe ni a Ambasada. Zan zo wurin Fesra Hotel yanzu sanye da niƙaf a jikina. Ba fa zan kasa ba. Sai kin mutu, kuma kafin mu kashe ki sai kowa ya zagaya ki. Gani nan ka kashe ni in gani.
Ina faɗin haka na katse kiran na fara kiran wayar Hafsa. Ba ɓata lokaci ta ɗauka muka gaisa da ita. Na ce, "Hafsa, kina ina ne yanzu?" Cikin muryarta ta sakar kari ta ce, "Ina ƙero gidan Amisti." Na ce, "Kina da hijabi da niƙaf? Me za a yi da su ne?" Na ce, "Duk wani naje yana magana ki yanzu, ya ce bai ji daɗin abin da ya miki ba. Da zai ganki da zai baki haƙuri, amma sai ya ganki cikin niƙaf da hijabi. Dan ranar nan ma abin da ya sa ya dake ki, saboda wai kin zo ko gyale babu. Shi yasa kika ɓata mishi rai dan kishin ki yake sosai." Hafsa ta ce, "Muna da niƙaf mana, wanda muke amfani da shi idan za mu shiga wurin da ba ma so a san mu ne." Na ce, "To ki saka niƙaf da ƙatuwar hijabi. Ki shiga Napep, kar ki tafi da wani ya raka ki. Kin san su 'yan siyasa ba sa son surutu, shi yasa suke yin komai nasu cikin sirri. Ki ce wa mai Napep ya kai ki Fesra Hotel da ke hanyar Shinkafi. Idan kin zo wurin ki kira wayar duka, kin ji ko?" Ta ce, "To." Na ce, "Yawwa, ki yi sauri, kin san baya son jira." Ta ce, "Yanzu kuwa." Tana faɗin haka na kashe wayata, na sake kiran wayar Daɗi. Bayan ya ɗauka na ce, "Ya kamata ka ɗan saranta motarka a cikin hotel ɗin, don wani ne zai ajiye ni a mota, ban sani ba ko ya san ka." Dadi ya ce, "Ai dama ba a mota nake ba. Ina zaune a ƙarƙashin wata bishiya ne, ba da mota na zo ba." Kashe kiran ne tare da cewa lalle ka shirya mazaban ƙasa da yawa. Wayan mai cewa sai ya kashe ni na sake kira. Bayan ya ɗauka na ce, "Wallahi ku dukanku ba za ku iya min fyaɗe ba. Na rantse da Allah duk yawan mu sai mun yi wasan damba da ke wallahi, sannan mu kashe ki. Idan kuma kin yi sa'a kin mutu kafin mu gama, kin huta." Dariya ne tare da cewa ai ko rijiya ta kafe, da zarar an yi yasa wani ruwan zai sake bulbulowa. Ƙananan kwartaye da ku, ni ce uwarku, ga nan zuwa. Kashe wayan ne na koma cikin mota inda ya zirke ta jira na. Ina shiga ya ja muka nufo cikin babban birnin Katsina ta duk ɗakin kara, kunya gare ki ba dai tsoro ba. A mota yanzu na saka cajin wayar da na amso a wurin yaya anti, dan wayar a kashe take ba caji. Bayan na saka caji na cigaba da sauraron waƙar da Yazid yake bi, mai taken Girma Gwamna. A zahiri nake sauraron waƙar, amma ba dinance ina tunanin yadda zan ƙare da masifar da nake son haɗawa. Dariya ne a bayyane, a zuciyata nace ai ba za su iya ba, dan ba su da shaidar da za su yi shari'a da ni. Har ga karuwanci dai kowa ya san ana yi, ko sun kai ni ƙara kawai cewa zan yi alƙali ni karuwa ce kuma kawadiya ce. Ina yin karuwanci ne sai shi Daɗi ya kira ni ya ce in zo. Sai in ce, "Ya mai girma mai shari'a, da ya kira ni to dama wayata ta kwana 2 a kashe babu caji. Shine ina buɗewa kiran shi Daɗi ya shigo. Bayan na gama magana da shi akan yana da muradi, mun yi ciniki, na ce na sallama. Bayan na gama waya da shi sai na fara bin kiran miss call ɗin da aka ajiye min a wayata. Bayan ya ɗauka shi ma dai muradin ne, sai na ji shi wannan zai bani kuɗi da yawa. To kaga tunda ina kawalci, kawai sai na tura Hafsa ta je wurin Daɗi, na ce mu raba kafa. Ta je can ni in je wurin masu yawan dandan ba za su yi. Tunda na fita kuzari da kuma daɗewa ana barin wuta a gado. Sai Daɗi ya ce, "Ya mai girma mai shari'a, ai Hafsa ɗiyata ce." Sai alƙali ya ce, "Ke Sultana, me yasa kika haɗa uba da ɗiya?" Sai in ce, "Ranka ya daɗe, ni ba da shi na haɗa ta ba. A tambaye ta duk wanda ce mata." Wata zufa na ji ta keto min duk da AC da ke cikin motar. Yayin da na hasko har an kira duk ya fara wannan ihun nashi. Ana riƙe shi yana wannan zabar yana sai ya kashe kowa. Wayyo Allah na, ba duka ba, duka ba kai ba. A jiya zuciya na soke tare da sake tunanin alƙali zai ce, "Kin ce duka, to ya kika ce ba shi ba kuma?" Shikenan sai in yi shiru in ta muzurai banda mafita. Dan idan an tambaya Hafsa za ta ce ai cewa ta yi duka ya ce in same shi a Fesra Hotel. Ina cikin wannan jimami sai alƙali ya ce, "To ya aka kika sami miss call na wasu kwanaki?" Sai in nuna mishi miss call ɗin wanda aka tara min ranar da aka ce za a kashe ni. Bayan alƙali ya gani sai kuma ya ga na bi kiran babu daɗewa. Da sauri na goge wancan tsohon kiran. Sai alƙali ya ce, "Ya aka yi duk kwanakin baki bi kiran ba sai yau? Kuma kin ga miss call ɗin?" Sai in ce, "Ya mai girma mai shari'a, ai na zo zan ɗauki wayar ta mutu saboda rashin caji." Idan alƙali ya irga kwanaki sai ya ce, "Har kwana kaza baki caji a wayarki ba?" Shafa kaina ne tare da cewa ai cewa suka yi za su kashe ni. Me shaida ki kin shigo da wani zance a wani. Kai aiko ubana zan ci. A'a, ba zan ci ba. Tsautsayi sai ya sa su ce ai ranka ya daɗe ta kira ni bayan na kira ta. Dama ina da record ɗin kiran, sai in faɗa wa alƙali sai ya ce in kunno a ji. Zufa na goge lokacin da na kunno, amma ba memory card a wayata. An cire shi. Wani irin ihu ne tare da cewa, "Duk me yasa ka cire min abuna? Wallahi duk ya cire shi." Da sauri na zura kafata na taka birki tare da kaɗa kan siyarin motar. Kamar sakare haka yanzu da ya sakar min motar don mun shigo cikin gari. Kallo yanzu da bi ni da shi, tunda na juya kan motar na tunkari Goruba Road. Yazid ya zuke gefe ɗaya dan rabi na a jikin shi nake. Shi tuni ya ɗauke kamar an ɗora kura saman kare. Ban ma san yana yi ba. Ina tukin nake tunanin anya ma duk yana garin nan, gaskiya baya nan. Dan da yana nan ba zai turo min Ashir ba. Ai ban ma tsaya ba da na isa Goruba na ga duk an watse gidan ma ana rusa shi. Aiki ake mishi kuma baya zama cikin hayaniya. Nace, "Yazid, ina duk yake zama banda nan?" Banza da ni dan baya iya magana. Kai tsaye gidanmu na nufa, a gurin Ashir zan samu wannan amsar. Tunda na shigo unguwar na danne hon, bip. Ina isowa bakin gate ɗin gidanmu tuna an buɗe min gate. Na shige ko fakin ɗin kirki ban yi ba na fito. Ina fitowa Ashir na gani tsaye a jikin mota. Kallon agogon da ke ɗaura tsintsiya hannuna ne da mamaki. Ya aka yi Ashir ya tashi tun yanzu? Kamar ya san abin da na ce, ya yi dariya ya ce, "Shi kuma wannan wasan ya ke gan shi an mata." Ashir, ba wannan ba, ina dukka yake? Murmushi Ashir ya ce, "Mahaukaci, bari kika saƙon da ya bari a baki idan kin dawo." Wai shi ya ciro daga cikin aljihunsa yana cewa, "Ba ni ɗaya ba ne nake tare da ke, iri na da yawa mai gida ya watsa. Kina tunanin kin bani ina bacci, tunda kika fita daga gidan nan aka zo aka dawo da ni daga duniyar baccin da kika tura ni. Saboda an ga fitan mota yanzu amma ba a ga fitowa ta ba. Wannan dalilin yasa aka zo dubawa ko lafiya? Amma abun kunya wai kin mamaye ni na tafi doguwar suma." Yadda suka yi tunani kuwa haka ne, ina kwance a mota ina bacci kamar wani kolan namiji.
Irin abin da nake amfani da shi ya ɗauko a mota tare da wurgo min na riƙe. Ya ce mai gida ya ce a ƙara miki dan ya san naki ya ƙare daga yanzu. Kin ga wannan? Ya nuna min wani abu a cikin baƙar leda. Ya ce da shi aka maido da ni hayyacina. Ya kika ga wannan hotunan? Ya nuna min lokacin da na fita daga cikin mota Yazid da lokacin da na koma cikin mota. Har kuɗin da na baya yayan anti zuwa na gori ba. Dariya Ashir yayi sosai tare da cewa kina ja da mahaukaci ne yarinya. To bari ki ji abin da Majnun ya ce, ma'ana mahaukaci. Record ya kunno na maganar Dukku. Eh yarinyar nan barka da hanya, fatan kin dawo lafiya, ya gajiya? Allah ya huta gajiya. Amma mata, ni ne mahaukaci dai ko? To wai sai yanzu kika gane mahaukaci ne ni? Ai ni tunda nake ban taɓa hankali ba. Kullum cikin hauka nake, kuma wallahi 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 zan nuna miki ni cikakken mahaukaci ne. Ina nan dawowa babu jimawa, idan na dawo zan nuna miki babban hauka na. Duk fita ɗaya da kika yi, ki sani kowace da irin azabar da na tanadar miki. Wallahi sai na zane miki jiki tas idan na dawo. Kin ji dai na rantse, kuma wallahi sai na rufe ki a ɗaki zan ga wanda zai ƙwace ki a hannun mahaukaci. Kin yi ɗaya, Allah ya baki sa'a, kuma kada Allah ya sanya miki zuciyarki. Ubangiji ya karo miki taurin kai da kangara, ni kuma ya banni da fitinata. Da ni da ke wanda ya fasa shi ba dan baban shi ba ne. Wato magana da na taɓa faɗa mishi lokacin da na kashe mishi doki. Juyawa ne ciki na yayi wani ƙugu. Mai da shi ya aljihu, ya ce to ni zan tafi. Dan mai gida ya ce in tafi in bar shi da ke, tun da ke yarinya ce, shi da izinin shi bai yadda in fitar da ke ba. Ya ce kawai in ci abuna in yi huɗu ɗin gabana. Har ya shiga mota ya fito ya sake cewa kalli wannan danki ko yadda zaki faɗa da mai gida. Dukan da ya ma Al'amin ne a wayar Ashiru. Aboki ya zama mahaifiyar shi ta yi bidiyo don share ta tura wa daɗi. Shine daɗi ya turo Dukku shi ma dan ya gani. Daɗi ya ce ina amfani irin wannan. Kaga irin abin da kake yi babana, me haka dan Allah? Ta ɗauka dan da ta yaɗa shi a duniya ta ɓata maka siyasarka. To ka kiyaye da wannan doke-doken. Amma na ce mata wallahi idan mata san ta tura wani bidiyon nan, ta san yadda za ta yi da su su goge. Idan har na ji labari ko na gan shi yana yawo a duniya, ta san abin da zai faru da ita. Da kyar na haɗi yawun baki na zufa ta keto min. Ashiru ce ai fina-finan yawa gare su, wannan tallace. Idan kika kalli cikakken fim ɗin fitsari zaki tsiyi a wandanki. Cike da ɓacin rai na ce ya aka yi ban yi ba. Ashiru ya ce sauri kike? Ki fara lissafi daga yanzu duk ranar da mai gida ya riƙe ki a hannun shi, idan kika ni zaki fara tunowa. Ki ce ashe Ashiru da gaske yake. Dariya mugunta ya tare da cewa an kunna wasan, mu dai Allah ya taimake mu mun fita lafiya. Ɗaya ya faɗa tare da nunawa da ɗan yatsan shi. Ki daure ki fita ko sau 20 ne yarinya. Ki ga yadda zai miki lillisar fita hayyaci. Sai ya mai da ke gari muna gefe muna kallo. Na bar ki lafiya. Yana faɗin haka ya shiga mota sai yayo wurin Yazid. Sai da ya kalle shi sosai ya ce, kai kuma ni da kaina zan ci uwar da ta haife ka. Ido na idan ka sai na baka kashin bala'i sai dai in ka daina yawo a cikin garin Katsina. Murmushi Yazid ya tare da cewa ni ma idan haka ganni ka gudu ka buya dan sanyi da ruwa ba zai hana in ci uwarka ba. Ashir ya ce mu zuba sakaran banza an yi maka rana kana nema ka yi wa mutane dare. Gara ka tuba tun kafin ka yi bi babu. Ko da yake ni na san yadda na san mutuwar da za ta ɗauke ni mai gida ba zai kore ka ba dan shi ba matsiyaci ba ne irin ka. Amma na san sai ya ci ubanka cikin farashi mai tsada. Sakaran banza batul kawai. Mutum mai manta alkhairin da aka yi mishi a baya jaki ne. Ka tabbata jaki, jakin ma mai dan guntun bindi. Kuma wallahi sai ka bar kamfani tunda ba filin tsakar gidan ubanka ba ne ba. Ko mai gida bai kore ka ba wallahi da kaina zan kora maka uwa. Yana faɗin haka ya fice da gudun tashin hankali. Wurin yanzu na nufa na ce dan Allah ƙyale su mahaukatan banza daga shi har dukkan. Murmushin ƙarfin hali Yazid yayi, lalle Sultana yarinya ce. Wato tana ganin wannan abin araba da shi ne? Idan har yaran duka suka ji wannan wallahi sai sun ciccira shi. Idan har aka baje shi a saman faranti aka ce su cinye shi wallahi wani ba zai samu inda zai ci ba. Dan duk yana da kirki, yana musu hauka da kuɗi, kuma shi ke ci da su dan sun turku kamar karnukan turawa. Kuma an ba su horo mai kyau na faɗa. Idan har Ashir ya faɗa musu halin da ake ciki, ya tabbatar fita sai ta gagare shi. Dan har gida ma za su iya zuwa su ɗauko shi. Kuma ba sa jin ya haƙuri bare ku bari. Duka kaɗai isa dakatar da su. Dadi ne ya samo su don su kula da tilan ɗan shi, kuma duk baya fita sai tare da su. Rabon dai Allah ya haɗa shi da Sultana yake fita shi kaɗai zuwa wurin dawakai. Kuma ranar da ya fara zuwa shi ɗaya Allah ya sa ya watsa su Sultana ruwan da ke kwance a saman hanya. Ta bi shi tana zagin shi, zagin da ta mishi ya sa ya mata mak. Tun daga wannan rana bata sake ɓace mishi ba. Kuma ai ita Sultana ta san irin yaran Dukku. Tunda shi Dukku ya taɓa zuwa da ɗaya unguwarsu lokacin da ya taka mata magi. Dan Dukku ya tafi da shi ya ci uwar Sultana, amma yadda ta yi magana cikin sanyi cewa da Allah cikin ku waye yake tuka motar nan, ya taka min magina. Sai Dukku ya ji ta bashi tausayi, kuma ya karama da ita amma ta cika tsaurin ido. Shi yasa ya ce mata ita ma gobe idan ta tsaya a hanya haka zai bi ta kanta da mota ya wuce. Sai ya hana a daki Sultana dan gani yake duka ɗaya za a mata a shafe tarihinta a duniya. A jiya zuciya ya zai sauke, wallahi bai san zai haɗu da Ashir ba a daidai wannan lokacin da bai shigo ba. Daidai gajiya ya kalle ni ya ce, bari in ɗan je in huta zan dawo anjima. Sai ka dawo na faɗa tare da cewa na gode. Sai da ya tafi na wuce cikin gida a tsorace. Nafif na soke ta tafi wayar ta fara kiran wayar Duku. Wannan layin da ake kira a kashe yake shine amsar da ake bawa Hafsa. Tana tsaye tana ta kiran waya ta ji an nannaɗe ta ta baya. Kai suwaye haka ina za ku tafi da ni wayyo Allah na. Wani irin mari Bello ya yanka mata tare da cewa wurin ubanki za mu kai ki. Kai ku sake ni mana a'a wai me kuke yi haka ne? Wayyo Allah na jama'a ku taimake ni masu satar yara. Ku buɗe min fuskata kun shaƙe da niƙaf numfashi na zai ɗauke. Mota suka danna Hafsa da ƙarfin masifa tana ihu suka dode daidai sitin bakinta. Dole ta yi shiru don sautin ihun ta baya fita. Ba su dawo cikin garin Katsina ba suka kama hanya kai ta da ita.
Wayyo Allah na, me zan gani haka? Uncle, waye zai kashe ka? Na shiga uku. Ƙaryata za ta ƙare, kar ka mutu, ka tashi dan Allah. Kallon renin wayo Jidda ta yi mata tare da cewa, ke kuma wace ce? Cikin kuka Mardiya ta ce, Mardi Babe mai dogon zamani. Jidda ta ce, ke kuma yake da majinyacin? Mardiya ta ce, uncle, sai da ta yi sheka kuka ta ce, ubana ne, uwata ne, shine komai nawa. Ke kuma wace ce? Ni ce Jidda. Mardiya ta ce, wace ce Jidda? Jidda ta ce, ni Jidda matar Dukku. Cike da makirci Mardiya ta rungume Jidda tana cewa, mun shiga uku anti. Ta mu ta kare, Allah ba uncle lafiya. Jidda ta ce, amin. Anti yayi dike ya san uncle bai da lafiya kuwa? Cikin ɓacin rai ta ce, ai shine da ke shi. Mardiya fa ta san duk ne ya dukan, saboda Umar da kanshi ya buga wa mahaifiyar Mardiya waya cewa Al'amin bai da lafiya kuma mai gida ne ya bashi kashin bala'i. Dan shi Umar komai da ruwanka ne, haka 'yan gidan gwamnati suke kiran shi. Shi yasa ko abu ake da an gan shi sai a bari, idan kuma magana ake da an gan shi sai a yi shiru, in ba haka ba yanzu zai ɗauke ta yi gaba da ita. Ita kuma Mardiya tana yin magana da Jidda don su samu kusanci, saboda so take ta zauna a gidan Jidda. Sai wani shishige wa Jidda take bayan sun gama jimamin Al'amin, cike da kuka Mardiya ta ce, Anti, Uncle yana son ki sosai, kuma yana bakin ƙoƙari wurin ganin yayi maganin yar iskar yarinyar nan. Dan kin san ni da shi ba ma ɓoye juna komai. Yana ƙoƙarin yadda zai yi raba Sultana da yayi dike. Yarinyar tsinanniya ce kuma karuwar ije ce. Karuwa ce mai zaman kanta, amma tana yin karuwancin nata da taku ne domin ijin wuta take wa mutane. Sai ta aika su ta baro su. Ƙara fashewa da kuka Mardiya ta yi, cikin kuka ta ce, habba girman daɗina ta sa wata matatta ta ɗauko mata ta turo min. Kuma duk yanda aka yi ita ce ta tura yayi dike ya ma uncle dukan nan. Cikin rashin fahimta Jidda ta ce, har da matattu take huɗu ɗin nata kenan? Ita kuma abin da Mardiya take nufi kafin mami ta mutu, shi yasa ta ce wata matatta. A fahimtar Jidda ita kuma, da wanda suka mutu da su Sultana take huɗu ɗinta. Bata gane ba kuma bata tambayi Mardiya ta mata bayani ba. Suka ci gaba da neman mafita yadda za su yi maganin Sultana, yayin da ita Mardiya take tunanin amshe goruba a hannun kuturu ba zai wahala ba. Ita kuma Jidda ta saki baki ta ci gaba da rattaba Mardiya bayani. Ta kasa yadda za ta samu sperm ɗin mijinta. Mardiya ta ci gaba da warware mata tunani tana ɗora ta a hanyar halaka. Wani irin ihu Hafsa ke yayin da aka fara gabatar da wasan dambe a saman ruwan cikinta. Wani gida ne suka kai ta a can cikin garin Kaita, yayin da Bello ke cewa, bakin ce ke jar wuya bace ba, ai zaki iya da mu ko? Bakin ce ke rijiya bace ba, ko kin kafe da anya sa ruwa zai sake bulbulowa? Ai kin ce mana mu ƙananan kwartaye ne ba? Yau za mu nuna miki mu manyan kwarata ne. A daidai lokacin da wani ya sauka, wani ya taka saman Hafsa. Bello yana cewa, ni ne aminin ubanki. Ki ji da kyau, yadda kika min bidiyo tsirara haka zan yi miki kema. Ni na koya wa ubanki iskanci, amma ɗan iska ya lashe min matata a daren farko. Da na shigo ina murna zan buɗe ta a leda, amma ɗan iskan ya yage min matata ya gudu, saboda kawai na yi wa yarinyar gidan da suke zama fyaɗe. Ba dangin uwa ba na uba, amma banza ina gama da fuwata ya cinye kafin ci ya sha ruwa ya kama gaban shi. Na saka banzan a tarko, amma ranar da na dana masa banzan ya tsallake. Idan baki sani ba, ni ne ne asiri wa babanki, kuma na haɗa shi yake tarayya da ɗiyar yayan shi wanda suke uba ɗaya. Kuma ni ne ne asiri na haɗa shi yake iskanci da ɗiyar yayan shi wanda da baban shi da baban yarinya suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ni ne ne asiri ya saka ki a wasan caca. Ni ne na mai da ke ki dahu ƙarfi da yaji, na sa kika antaya a ruɗin rayuwa. Wani irin ihu ya tare da cewa, na ji bakin ciki da yau ubanki baya duniya. Na so ya gani yadda zan yi zazzagar da ya a saman matata, yau zan yi akan ƴar shi. Amma na san soyayyar da yake miki duk da yana cikin ƙasa yana ji yana kallo. Yau ni Bello zan cinye, yadda kai min ni ma zan rama. Idan zaka iya fitowa daga duniyar mutuwa ka zo ka kwaci aka a hannuna. Dadi da ke gefe tsaye ya kasa gane inda maganganun Bello suka nufa. Kamar ya haɗa ahali ɗaya sun yi wannan gaurayar haka. Yana tunani ya ji Bello ya ce masa, kai ma Alhaji bin ya bi taka ya lashi, baka da burin da ya wuce ka lallasa akan wannan tsinanniyar yarinyar. A daidai lokacin da ya afka magunguna a bakin shi ya kora da ruwa. Aka ci gaba da bidiyo, shi kuma ya ci gaba da sharar fage yana ihu, yau shine ke lalata yar Binna. Ashe dai muradi na zai cika. Dadi ya ce, ni fa duk ban gane abin da kake nufi ba. Hafsa jin maganar mahaifinta yasa ta yi magana cikin wahala cewa, Dadi, za su kashe ni. Dadi jin murya Hafsa yasa ya yi wurin ya yayi niqab din. Ba wai dan yana tunanin Hafsa bace ta kasance a wurin ba, hasashe ne. Yana yayi niqab din Hafsa ya gani ta sha azaba sai zaro ido take tamkar bera a cikin guba. Ta sha kuka har ta gode Allah saboda azaba. Cikin hayaniya ya ce ma Bello, don ubanka iya ta ce sauka, yana bambaro Bello. Amma Bello ya dafe sosai yana cewa ba a buga ƙararrawa ba. Dadi ya ce, ƙararrawa ubanka, in ce maka ɗiyata ce kana min magana ƙararrawa? Bello ya ce, ai na san ɗiyarka ce, ka koma gefe kai ma za a buga naka zai zo. Da ƙarfin bala'i Dadi ya fusgo shi, amma Bello ya ƙardafe Hafsa yana cewa, ba so yake kisan suwaye kwarata ba? To buɗe kunnenki da kyau, Bello kwarto ne, ubanki Binna shi ma kwarto ne. Yayin babanki gashi nan tsaye a gefe na yana so na sauka ya hau, to shi ma kwarto ne, kowa kwarto kwarto, ke ma kwartuwa, da ni da ke da su kowa kwarata ne. Bello ya ce, ku janye mutumin nan ku mun baya da shi, ni kuma in yi gaba da ita mu ci gaba da fafatawa. Kama Dadi suka yi suka riƙe suna cewa, Alhaji, ba haka ake yin wasan dambe ba. Kai ma idan ka hau babu mai sauko da kai sai ka gaji da kanka ka sauka. Dadi ya ce, ba Sultana bace, Hafsat iyata ce da na haifa da kaina. Ita ce aka kawo min iyata bayan mun yi da kuɗi Binna. Shine kuma kuka cuce ni kuka cuci amanata, wallahi duk sai na tsine muku albarka. Cikin kuka Dadi ya ce, Allah ma ba zai bakku ba kuma ni ma ba zan bakku ba. Da sauri Bello ya kai duban shi ga Sultana, amma maimakon ya ga Sultana sai ya ga Hafsa da tuni ta suma. Shi ma cikin tashin hankali ya ce, ina Sultana take ne? Alhamdulillah. Ku yi haƙuri da zuwan labari a ƙurataccen lokaci. A 'yan kwanakin nan wasu 'yan uzurruka ne suka dinga riƙe ni, wanda da yau ma labarin ba zai zo ba.
Amma ganin cewa na ba ku haƙuri shekaran jiya, yau ma kuma in ƙara ba ku haƙuri ba za ku ji daɗi ba. Kuma gashi jibi hutu, don haka nace ko da zai zo a latti gara dai in fita kunya. Ku dai ci gaba da haƙuri da ni, domin a dalilin ku kaso 70 na uzurruka na na ajiye su a gefe. Na mai da hankali na kacokan kan aikin littafi domin in tabbatar da cewa kullum ina fita kunyar ku. Alhamdulillah, kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, domin sai a 'yan kwanakin da aka ɗan fara samun tasgaro. Shi ma da yadda Allah komai zai tafi daidai. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da ni, ku ci gaba da kasancewa da tashoshinmu na Tsakar Gida da Limamin Tsakar Gida. Ku ci gaba da taya mu sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. A yanzu za ku iya samun manhajar Tsakar Gida a dandalin Play Store. Shiga Play Store, shiga ɓangaren bincike, rubuta Tsakar Gida, sai ka antaya searching. Za ka ga tambarin Tsakar Gida, danna install domin sauke shi akan wayarka.